Ziyada, ƙari, shi ake nufi da ainihin riba. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗi dangane da ƙasa: fa idza anzalna 'alaiha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Kun ganin sai Allah ya ce ihtazzat wa rabat, sai ta ainihin motsa, ta kumbura, wa rabat, sai da zamto ta ƙaru, yawanta sai ya ƙaru. Yasa mai kwaɓin ƙasa sai ga adadin da ya kwaɓa, inda ya kwana sai ya ƙaru, ko ba haka ba? To wannan ƙarin shine asalin kalmar arriba a harshe ainihin na Larabci. Kuma wannan ainihin kalma ta arriba a shari'ar Musulunci, abinda yake nufi shine ƙari da mutum zai karɓa a kan dukiyarsa da ya baiwa wani. Ina fata mun fahimci wannan. Ka ba wani dukiya a matsayin aro, in ya tashi dawo maka da shi, sai ya ƙara maka wani abu akan wannan dukiyar da ka ba shi. To wannan shi ake nufi da ainihin riba. Kuma wannan shine abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ainihin hana. Allah ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Kuma kamar yadda muka ji waɗannan ayoyi, Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta ta'amuli da riba, ya haramta mana cin riba. Kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ya sifanta wanda zai ci riba ko wanda yake cin riba ranar tashi alkiyama ga irin mummunan halin da zai samu kansa a ciki. Sannan ya kirayi muminai cewa su bar cin riba, su kuma nisanci cin riba, kuma ya ce su ji tsoron haɗuwa da shi ranar tashin alkiyama. Duk wannan abubuwa ne da ke nuna dalilai ne ƙwarara da ke nuna cewa lallai riba haramun. Ya tabbata a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka fitar da shi, ruwayan Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, Annabi ya ce: "Ijtanibu sab'al mubiqat", ku kiyaye abubuwa guda bakwai masu saurin halakar da mutane kuma masu jefa su cikin wuta ranar tashin alkiyama. Qalu wa ma kunna ya Rasulullah? Sai sahabbai suka ce, menene abubuwa bakwai waɗanda za su jefa mutum cikin azaban Allah ranar tashin alkiyama? Sai manzon Allah ya jera su, ya ce: ashirku billahi wasihru wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqqi wa aklu riba wa aklu mal al yatimi wa tawalli yawm az-zahfi wa qadhafu al muhsanati al mu'minati al ghafilat. Annabi ya sifanta, ya lissafa waɗannan abubuwa guda bakwai. Ya ce na farko shine yi wa Allah tarayya da wani. Na biyu sai ya ce shirka. Na uku sai ya ce kashe rai da Allah ya haramta taɓa ta da kuma kashe ta. Na huɗu sai ya ce cin riba. Wannan yana cikin abin da ke jefa mutum cikin mummunan yanayi ranar tashin alkiyama. Na biyar, Annabi ya ce cin dukiyar maraya. Na shida, gudu ranar da aka fita yaƙi, aka yi karo da abokan gaba. Na bakwai kuma, ainihin zargi ga waɗanda suka kamammu, ka dinga zargin mutum akan abin da bai aikata ba na laifi. Waɗannan su ne abubuwa bakwai masu jefa mutum cikin halaka. Na hudunsu shine cin riba, manzon Allah ya ayyana, Allah shi kare. Sannan ya tabbata hadithin Jabir ɗan Abdullahi, wadda ainihin al-Imam Muslim ya fitar da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa, kamar yadda Jabir ɗan Abdullahi ya rawaito, Annabi Jabir ya ce: la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama akilur riba. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya tsine ma mai cin riba, wa mukilahu, da kuma mai bayar da riba. Ina fata mun fahimci wannan. Da mai bayarwa da mai karɓa duka an tsine musu, Allah shi kare mu. Wa katibahu, da kuma mai rubuta wannan yarjejeniya na riba, shi ma an tsine mishi albarka. Wa shahidaihi, da kuma mutum biyu.
Masu shaida akan cewa an ci an karɓi wannan dukiyar na riba. An rubuta, na baka bashi ₦50,000, bayan wata 2 za ka dawo min da 60,000 ko 65,000 ko 70,000. Kai kuma ka zo ka rattafa hannu cewa na yi shaida, ko ba haka ba? To kai ma kana cikin tsinuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hum sawa'u, manzon Allah ya ce dukkaninsu matsayinsu ɗaya, da wanda ya bayar, da wanda ya karɓa, da wanda ya rubuta, da wanda ya yi shaida, duka matsayinsu ɗaya ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki, kuma duka an tsine musu albarka. Allah shi kare. Abdullahi dan Mas'udin shi ma ya ruwaito hadisi mai ban tsoro dangane da ainihin riba. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa arriba 73 baban. Ya ce riba yana da manya-manyan ƙofofi miyagu waɗanda suke na laifi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala har ƙofa 73. Aisaruha, ƙofan da tafi kowace sauƙi, wadda inda za a ba mai cin riba dama ya shiga ta wannan ƙofar, to zai fi sauƙi ya amfani da wannan ƙofa. Mithlu an yankaha ar-rajulu ummahu, kamar mutum a same shi da laifin ya sadu da mahaifiyarsa. Ya muke jin wannan laifin a cikin zuciyar? Shi da ya tashi zina bai yi da kowa ba sai wadda ta haife shi. Ga keta alfarma, ko ba haka? Sannan kuma ga laifi na zina, sannan ga rashin daraja uwa. To irin wannan shine ƙofa mafi kankanta kuma mafi sauƙi ga mutumin da ke cin riba. Sauran da sun fi wannan muni inda za a buga musu nasu ainihin misalai. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Saboda haka waɗannan suna cikin hadisai waɗanda suke firgita mu, suke tsorata mu dangane da abin da ya shafi riba da kuma haɗarin da ke cikin ainihin riba. Allah ya shiryatar da mu. To, shin riba ya kasu gida nawa? Malamai suna kasa riba zuwa gida biyu. Akwai riban nasi'a da kuma riban fadl. Akwai riba saboda jinkiri na dawowar dukiya, akwai kuma riba wadda yake na fifiko da kuma samun bambanci a tsakanin dukiyar da za a yi mu'amala da su. Waɗannan su ne manya-manyan kaso na riba, duk da wasu suna ƙara wani ainihin kashi ɗin, amma za ka ga cewa mafi yawan malamai salafan wa khalafan suna kasa riba ne zuwa gida biyu. To me ake nufi da riban nasi'a? Riba wadda aka yi ta saboda jinkiri shine riban da mutum zai ba da dukiyarsa ya zauna a hannun wani zuwa wani lokaci, idan ya tashi dawo masa da shi, sai ya dawo masa da wannan dukiyar tare da ƙari a kansa. Kuma ita ce riban da ta fi fitowa fili, mutane suka fi sani, kuma ita ce riban da ake yi a zamanin jahiliya. Ina fatan mun fahimci wannan. Musamman mutanen Makka sun fi yawan yi irin wannan riba, dan akwai mutanen da ma wannan shine sana'ansu kawai. Su mawadata ne, ba abin da suke yi da dukiyarsu, ba sa zuwa kasuwanci, ba sa komi, sai dai su jira ka zo ka ce kana buƙatar aron kuɗi a hannunsu. Nawa kake so? Ina son ainihin dirhami 1000 ne. Kwana nawa zai yi, ko wata nawa zai yi, ko shekara nawa zai yi? Sai ka faɗi iya lokacin da zai ɗiba, sannan sai su faɗa maka iya ƙarin da za su yi maka akan wannan dukiya, ta yadda in ka tashi sai ka dawo musu da wannan uwar kuɗi, sannan kuma ka zo da wannan ƙari da suka ɗora maka a kansa. Wannan shine riba na annasi'a. Kuma wannan riban, kamar yadda na faɗa, haramun. Daga cikin waɗanda suka kasance suna yin irin wannan riba akwai Abbas ɗan Abdulmuttalib. Ya kasance sana'an shi kenan ainihin raba dukiya Mutane suna dawo mishi da wannan kuɗin da ƙari a kansa. Hakanan Khalid bin Walid. Khalid bin Walid shi ma sana'an shi kenan, yana da dukiya mai yawa, amma yakan jira ne masu buƙata idan suka zo sai ya ba su wannan kuɗi, su kuma sun tashi za su dawo masa da shi, sai zama sun dawo masa tare da ainihin riba. Shi yasa ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lokacin da aya ta sauka, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minina. Yace ya ku mu'minai, ku bar mu'amala da riba, ku kuma ƙyale dukiyar riba. Shine sai Abbas ya zo ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake cewa dukiya na na hannun mutane, gashi kuma ka haramta riba. Sai manzon Allah ya yi jawabi, yake cewa lallai Allah madaukakin sarki ya haramta riba, kuma ba a yadda a ci gaba da ainihin mu'amala da riba ba. Annabi ya ce ala inna kulla riban min ribal jahiliyyati mawdu'un. Ya ce duk wani mu'amala da aka kulla shi na riba a zamanin jahiliya, domin soke shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce an soke wannan mu'amala, wannan yarjejeniya da takarda da ke hannunka kai a matsayinka na wanda aka rubuta aka baka cewa za a dawo maka da dukiya adadi kaza, da kai ma da ka karɓi wannan kuɗin ka ce za ka dawo da dukiya da ƙari kaza, duk an soke waɗannan takardar, ba za su yi aiki ba. Saboda haka an rushe su. Sai annabi ya ce wa awwalu riban wada'ahu ribal Abbas. Ya ce kuma riba na farko da muka fara sokewa shine riban da baffa na Abbas ya bayar. Ga ya fara daga gida ke. To da haka riban kama shi aka fara sokewa. Da haka duk wani wanda ya baka, ka bashi dukiya, to in ya tashi zai mayar maka komin daɗewa, to zai mayar maka da asalin abin da ka bashi. Ina fatan fahimta. Ga Abbas ya daɗe da takardu a hannunsa, don wani ya ci dukiyarsa kusan shekara 10, wani shekara 7, wani shekara 5. Duk shekara in bai iya biya ba, sai a yi lissafi. Asalin dukiya an ba shi 100,000 ne, an yi da shi cewa zai dawo da 120,000. Shekara ta zagayo, ba zai iya dawo da wannan kuɗin ba. Sai Abbas ya ce to kakka damu, ka je ka ci gaba da nemowa, amma yanzu bari mu lissafin wannan shekara. Yanzu kuɗi na a hannunka 120,000. Yanzu idan za ka juya shi zuwa baɗi, za ka dawo min da riban 30,000. Da haka kuɗin ya koma 150,000. Kila kun bai wannan. Shekara ya ƙara dawowa, bai iya dawo da wannan kuɗin ba. Sai a ce to kakka damu, yanzu kuɗi na a hannunka 150,000. Yanzu in za ka sake juya wannan dukiyar 150,000 a bana, za ka dawo min da uwar kuɗi na 150,000, sannan da ribanta 40,000. Kuɗi ya tashi nawa? Kun ga 190,000 a cikin shekara 2 zuwa 3 ya juya wannan kuɗi. Duk shekara uwar kuɗi ya ƙaru, riba ma ya ƙaru. A farko riban 20,000, aka zo aka mai da shi 30,000, aka mai da shi 40,000. Haka za a dinga ƙara riba har sai an koma riban kawai ya zama kamar uwar kuɗi. Shekaru ya tafi, an ce yanzu kuɗi a hannunka naira 400,000, in za ka dawo da shi za ka dawo da 500,000, wanda asalin kuɗin dama da aka ba da ita nawa ne? 100,000 ne. Ta kuma ita ce kuma wani ribar da za a ba. Irin wannan shine mu'amalar da ake. Irin wannan mu'amala babu tausayi a cikinsa, babu kuma rangwantawa a cikinsa. Domin mutumin da ya kasa bayarwa kuma ka ƙara mishi, to menene hikima haka? Ya fa kasa biya ne yanzu, kuma ka zo ka ce to ya bar shi, za ka ƙara mishi akan wannan. Ba kuma ka ɗauko wani kuɗin ne ka bashi don ya tada wancan ba. A'a, lissafinka ne kawai ya ƙaru kai a matsayinka. Da haka da manzala ya tashi ya soke riban Abbas, sai ya ce kowa ya dawo da asalin kuɗi. To shi a takarda yana jin yana bin wani naira 600,000 misali, amma an ce ya dawo da 100,000. Su kuma waɗannan mutanen ko sai suka dinga ɗauko wannan kuɗin suna mayar ma ainihin Abbas. Da Abbas ya gama tattara kuɗi, sai ya je ya ce ya Rasulullahi, ka ga fa iyakan abin da aka dawo min da shi, iyakan ɗan kuɗin da aka bani kenan. Sai Ya ce, ka yi haƙuri, in an kawo zakkan Bahrain zan baka. Ba shi kenan ba? Ba dai talauci ne kake jin tsoro ba? In zakkan Bahrain ya zo zan baka. Da zakkan Bahrain ya zo, al'umma suka cika masallaci, domin dukiya ya zo mai yawa daga Bahrain a wannan lokaci. Sai Abbas, bayan an sallaci sallar asuba, sai ya tsallako daga can baya ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce, kakka manta da alƙawarin da kai mun, an kawo zakka za ka bani. Annabi ya ce ma Abbas, to shikenan, ɗiba, ɗiba iya abin da kake so a cikin zakka. In ji kyauta irin na manzon Allah. Ya ce, ɗiba iya abin da kake buƙata a ciki. Abbas ya kwanci ainihin mayafinsa, ya zuba ainihin dukiya mai yawa, ya ɗaure da ƙyar, ya jinjina, ya ji kai ba zai iya ɗauka. Kila kun fahimci wannan. Shine ya waiga ya ce wa manzo Allah, ka sa a taimaka mun mana, a kama mun mu je gida. Annabi ya ce, ba kuɗin ka ba ne, ka ɗauki abin ka da kanka. Ba wani wanda zai kama maka, ba wanda zai taimaka maka. Ka ɗauki iya naka da iya abin da za ka iya. Sai ɗan kwance gefe ya ɗan rage. Kila kun fahimci wannan. Ya ɗan rage, ya rage, sai ya koma ya ɗaure. Ya ƙara ɗagawa, ya ji ya ɗan motsa shi ba, amma ba zai iya kai shi sama ya ɗora a kafaɗan shi ya tafi da shi gida ba. Sai ce, to a kama mun, a ɗora mun a kafaɗa in tafi gida, zan iya kaiwa gida. Ya ce, ka ɗaga abinka da kanka, ba wanda zai taimaka. Ya sake buɗewa, ya sake ɗan ƙara ragewa ɗan kaɗan. Kun ga dai ba dai da san rai ba. Ya ɗan rage, ya rage, sannan ya koma ya ɗaure shi. Ya ɗaga shi da ƙyar, sai ya ɗora a kafaɗa. Sai yana musu haka su buɗa mishi hanya kawai. Saboda ya gaji nauyi, ya kama ya fita. Zalla kawai ya kalle shi ya murmushi ya ce, innahu li hubbil khairi. Shi ɗan adam haka yake. Mutum ne mai tsananin sa. To duk yadda ka kai da tsananin son dukiya, kada ka ce za ka yi mu'amala da shari'a ba ta yadda da shi ba wurin ka samu dukiya. Wallahi ko ka samu, Allah zai tarwatsa wannan dukiya, zai cire mata albarka, zai kwashe mata ainihin daraja. Allah maɗaukakin sarki ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Saboda haka wannan shine riba na farko, shine riba da ake ƙara yawan kuɗin da mutum ya karɓa a matsayinka na aro don ya je ya amfani da shi, in ya tashi dawo maka da shi, sai ya dawo maka da shi da ƙari ko kuma da riba a cikinsa. Allah maɗaukakin sarki ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Sai riba kashi na biyu shine riban fifiko. Shi kuma wannan yana shiga nau'ukan kayayyakin amfani ne wadda ba a yarda ka nuna cewa wani ya fi wani ba tare da cewa asalinsu iri ɗaya ne. Ina fatan fahimci wannan. Don haka ba a bambance su ba kuma a fifita ɗaya akan ɗaya saboda wani sifa da ɗaya ya ɗauka wanda ɗayan bayi da shi. Shi ba wai za a baka ne ka dawo da shi bayan wani lokaci ba. A'a, nan take ne za ku yi musanyi. Amma kuma sai ka ce naka ya fi nashi, don haka sai ya maka ƙari a kan ainihin wanda ka bashi. Wannan shi ake nufi da ainihin ribal fadl, riba wadda yake na nuna naka ya fi daraja akan ainihin nashi. Wannan ba daidai ba ne. Ya tabbata a hadithin Ubada ɗan As-Samit, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗin cewa az-zahabu bil-zahabi wal-fiddatu bil-fiddati wal-burru bil-burri wash-sha'iru bish-sha'iri wat-tamru bit-tamri wal-milhu bil-milhi mithlan bi-mithlin sawa'an bi-sawa'in yadan bi-yadin fa idha ikhtalafat hadhihi al-asnaf fabi'u kayfa shi'tum in kana yadan biyadin. Zalla yake cewa az-zahabu biz-zahabi, zinare da zinare, ba wani wanda zai fifita wannan zinaren akan wannan, da haka duk matsayinsu ɗaya, darajarsu ɗaya. Alfiddatu bil fidda, shi ma haka nan ainihin azurfa da azurfa, ba ka bambance wani akan wani saboda darajarsu ɗaya. Alburru bil burr, haka nan ainihin wannan nau'i na abinci da ake kira da albur, wanda Larabawa suke amfani da shi, shi ma ɗaya da ɗaya suke, ba su da wani bambanci. Wa sha'iru bi sha'ir, haka nan sha'ir, ko ka fassara shi da shinkafa, Shi ma shinkafa da shinkafa, ba yadda za ka yi ka bambanta ainihin darajansu da kuma kimansu. Wattamru bitam, haka nan dabino da dabino. Da haka duk waɗannan ba za ka bambanta su ba, ka ce wannan ai manya-manya ne dakwa-dakwa, wannan kuma 'yan ƙanana ne, saboda haka zan baka mudu ɗaya nawa da suke manya, kai kuma ka bani mudu biyu naka da suke ƙanana. To wannan riba ne. Matukan sunansu dabino, to ba wani yadda za a yi a samu fifiko a tsakaninsu. Wal milhu bil milhi, haka nan gishiri da gishiri. Sai Annabi ya ce mithlan bi mithlin, in kun tashi za ku yi musanyi, to daidai da daidai za a bayar. Ba wani wadda zai ƙara ma wani akan wanda ya bayar, saboda asalinsu guda ɗaya ne. Sawa'an bi sawa'in, za ka ba da su daidai abin da aka baka, haka za ka mayar. Yadan biyadi, in ya baka da hannu kai ma ka mayar masa da hannu. Amma fa idza ikhtalafat hadhihi al-asnaf, Annabi ya ce idan akwai bambanci tsakanin abin da za a yi canji ko musanye a tsakanin mutum biyu, fa bi'u kaifa shi'tum, kuna iya yin wannan musanyen yanda kuka ga dama. Shi shinkafa yake da shi, kai kana da wake. Kun ga ai ba iri ɗaya ba ne. Kana iya cewa ga mudun shinkafa, ni kuma za ka bani mudu biyu na wake. Kaga wannan ɗaya, wannan biyu. To amma da yake sun sha bamban, to babu mushkila akan wannan. Ina fata mun fahimci wannan. Shari'a ta yadda kuma ta amince saboda sun sha bamban a yanayinsu. Sai Annabi ya ce kuna iya yin musanyen nan nan take a tsakaninku, in kana idan kana yadan biyadin, in ya kasance hannu da hannu ne za a ainihin bayar da wannan. A hadithin Abi Sa'id al-Khudri, Annabi yake cewa la tabi'u adh-dhahaba bidh-dhahabi, kar ku yi canjin zinare da zinare illa mithlan bi mithlin, sai idan sun zama ɗaya da ɗaya, yawan su ɗaya, babu bambanci. Wala tushiffu ba'daha ala ba'd, kar ku fifita sashi akan sashi. Wannan ba daidai ba ne. Kamar yadda wani lokaci sai ka ji an ce da Allah muna sa a je a samo mana sababbin kuɗi. Ko ba haka ba ne? Sababbin mint na kuɗi ake buƙata. Sai ka ji an ce to nawa za ku siya? Ya mana, haka ake yi. Na jin ko wata ɗaya bai yi ba, na je wani banki cikin bankunan mu, na ga ana siyan sababbin mint na naira 50 50. In fito da su guda uku. Mai sai da su ma daban ne a cikin banki. Don haka wannan haramun ne. Haramun ne. Don haka shi rafa ɗaya na naira 50 50 yana ɗauke da nawa? Ba 5,000 ba? To in za a bayar, za a ƙirga 5,000 na 'yan dubu dubu guda biyar a baya. Wannan shi ne shari'a. Amma a ce a sai ka ƙara 500 a kai, wannan 500 ɗin da aka ƙara a kai don a karɓi wancan ainihin rafa ɗaya, to riba ne, kuma haramun ne a shari'ar Musulunci. Wannan ƙarin da aka ba daidai ba ne. Don haka wala tushiffu alaiha, kar ku fifita wani akan wani. Ku ce wannan sabo ne, wannan tsoho ne, wannan dunkulalle ne, wannan rarrababbe, ko wani abu makamancin wannan, ko wannan za a fi barazana da shi da abin nan, wannan kuma ga kaza ga kaza. Duk wannan ba daidai ba ne. Shari'ar Musulunci ba ta amince da a fifita wani sashi akan sashi na ainihin waɗannan kayan ba, bayan irinsu ɗaya ne. Wala tabi'ul waraqa bil waraqi, kuma kada ku rinka musanye na ainihin takardan kuɗi da takarda, illa mithlan bi mithlin, sai in sun zama daidai da daidai. Wasu malamai sun fassara alwaraq a nan da alfidda, wasu kuma suka ce takardan kuɗi wadda Larabawa suke amfani da shi a wancan lokacin, domin bayan dinari da ainihin dirhami suna kuma amfani da takardan kuɗi. Saboda haka waɗannan ya zamto cewa ba a ainihin fifita wani sashi akan wani sashi. Wala tushiffu ba'daha ala ba'd, Nabi ya ce kada ku fifita sashi akan sashi. Wala tubi'u minha ghaiban binajidin, kada ku ce za ku yi ainihin sayar da dukiyar da ba ta nan da kuma wadda take a yanzu. Ka ce ba ni nawa na Kaduna, in na je na dawo zan baka.
Wannan ya zama bashi. Kila kun fahimci wannan, amma ba musanya ba. Amma in dai musanya za a yi, to nan take ne kana bayarwa ana baka. Kila mun fahimci wannan. In ko har an samu jinkiri, to ya tashi a matsayin musanyi, ya koma bashi. Ina fata mun fahimci wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Shi yasa akwai hadisin ma da Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda muhimmancin kada a samu jinkiri wurin musanye na ainihin irin waɗannan kaya, kamar yadda Umar ɗan Khattab ya ruwaito, al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar, manzon Allah ya ce: "Az-zahabu bil-zahabi riban." Canjin kuɗi tsakaninku, Annabi ya ce riba ne, illa ha'a wa ha, face ungo gashi. Kila kun fahimci wannan. Kana miƙa mishi, yana miƙa maka. Wannan kuma abin da ya kamata ke. Gashi nan take ka miƙa mishi, shi ma nan take ya miƙo maka. Shi yasa ma za ka ji wasu malamai suke cewa ka karɓa kuɗi ka saka a cikin lalitan kuɗinka, sannan ka ɗibo, ka ɗibo, ka ɗibo canji ka miƙo. Suka ce wannan shi ma ba daidai ba ne. Saboda an samu me? Jinkiri. Wannan a wurin canji. Amma a wurin siye da siyarwa wannan babu laifi. Ya zo ya sai abin naira 700, sai ya ɗauko 1000 ya miƙa maka. Sai ka karɓa, za ka ciro mishi nawa? 300 ka bashi canji. Kaga wannan kun yi musayan kaya ne da kuma canjin shi ka bashi. Amma da Allah kana da canjin 1000? Eh, sai ka cakuma 1000 ka wurga ta a cikin lalitar. Kila kun fahimci wannan. Sannan ka fara lalubo mishi canjin shi. Malamai suka ce ba daidai ba ne. Ha wa ha. Ya kamata ka lalubo canjin ne da farko tukuna. Sai ka ciro su 500 biyar biyu, ko kuma 200 guda biyar, ko kuma duk nau'in da za ka haɗa ya zama 1000, sannan sai ka yi mishi haka. Ka karɓi na hannun shi, shi kuma ya karɓi na hannun ka. Ha wa ha. Canji nan take abin da ake buƙata kenan a tsakanin ainihin masu mu'amala da ainihin dukiya. Allah Maɗaukakin sarki ya mana taimako da kuma datar da mu hanya madaidaiciya. Saboda haka duk inda aka samu irin waɗannan sakaci, to za ga cewa ainihin riba sai ya saɗaɗo ya shigo ta irin wannan hanya, wadda kuma yana cutar da al'umma, kuma yana haifar da illa wadda yake mai girman gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin sa mu dace. Sannan shi riba, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki matakai daban-daban wurin ainihin haramta shi. Malamai suka ce a dauri na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin saukar da ayoyi da ke nuna illar riba, amma bai haramta ba. Ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Kun ga a nan sai Allah ya nuna riba ba ta da albarka. Zakka ita take da ainihin albarka. Dauri na biyu, sai Allah ya sifanta mana cewa cin riba ɗabi'a ne na Yahudawa. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim, fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathiran wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nasi bil batil wa a'tadna lil kafirina minhum adhaban alima. Malamai suka ce a nan da aka ainihin sifanta su da cin riba, an munana wannan ɗabi'an ne kuma an munana wannan aiki ɗin, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta shi da ainihin cin riba. Allah ya kiyaye. Sai kuma dauri na uku, Allah Maɗaukakin sarki sai ya hana cin riba idan ta ninninku. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Idan ya nunku, wanda da yawa suna ɗaukan wannan fassarar har yanzu. Riba sai in ta nunku, ka ba mutum aron 1000, sai in ya dawo maka da 2000 sannan ya zama riba. Kila kun fahimci wannan. Wasu kuma suna cewa idan ka je ka siyo kaya na 1000, in ka sai da shi ya kai 2000, ka ci riba. Kun san akwai masu irin wannan fassara. To shine adhafan mudha'afa. To shi ma wannan wani mataki ne a baya wanda ainihin Alƙur'ani ya amfani da shi wurin raba ainihin al'umma da abin da ya shafi ainihin cin riba.
Allah Maɗaukakin sarki ya mana taimako. Sannan a ƙarshe Allah ya saukar da waɗannan ayoyi, ya ce ittaqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Allah ya shiryatar da mu hanya madaidaici. A yau akwai nau'ukan kasuwanci daban-daban waɗanda za a ga cewa ana tattaunawa akan ainihin matsayinsu da kuma yadda shin riba ya shiga ciki ko kuwa bai shiga ba. Waɗannan kasuwancin suna da yawa, wadda mun ce za mu tsaya tattauna su, kila mu mai da majalisin kamar na tattaunawa akan wannan matsala. Sai dai za mu tsinci guda ɗaya ko biyu daga ciki mu yi magana a kansu. Na farko shine abin da ya shafi POS. Na fatan fahimta. Abin da ya shafi POS, shin mu'amala da shi akwai riba a cikin ko babu? Saboda lokacin da ka ɗauki katinka ka je ka samu mai shagon POS ka bashi, ka ce cire mun 1,000 ko 5,000 a ciki, ɗayan biyu, imma in ya tashi cirewa daga can ya cire abin da ya fi 5,000 sai ya baka 5,000. Haka ne ko ba haka ba ne? Wa in ma ya ciro 5,000 daga asusunka zuwa asusun shi, amma in ya tashi baka ba zai baka 5,000 daidai ba. Dole sai an samu me? Sai an samu gibi a wannan adadin kuɗin. To shin wannan riba ya shiga ciki ko bai shiga ciki? Wannan shine tattaunawan da malamai suka yi mai zurfi a kansa. Kuma abin da ya kamata mu fahimta, asalin POS ana amfani da shi ne a wukiya. Asalin shi ke mutum yana da ƙaton shago, to sai ya aje POS a wurin. Idan ka zo duk ka gama siyayyanka aka yi lissafi kuɗinka ₦70,000, sai ka ciro kati ka ba da. Cashless society ke, mutanen da ba sa tafiya da kuɗi a hannunsu sai dai su tafi da kati. Ta yadda ɗan fashi ko ya karɓi wannan katin ya yi banza, bayan da zai yi da shi, ko ba haka ba? To shi ne amfaninsa. Da haka sai mutum ya ciro wannan katin nan take sai ya ba da, sai a zira a cikin wannan mashin ɗin na POS, sai a cire ₦70,000 daidai na kayan da ya siya. Ba za a rage masa, ba za a ƙara masa ko naira a ciki ba. Sai a cire wannan kuɗin, sai ya kwashe kayan shi, kai kuma kuɗin kaya ya riga ya shiga asusun ka kai tsaye. Wannan asalin inda POS ya samu asali kenan. Kuma lokacin da aka yi shi za ga dukkanin manyan kasuwanni na duniya suna amfani da shi a irin wannan siga. Daga baya ne sai ya saɗaɗo ya shigo cikin mu'amala da kuɗi. Sai mutum ya buɗe shago, sai ya je ya samo kuɗi, sai ya ajiye a shagon. Kai in kana da buƙatar kuɗi sai ka je, sai a saka wannan katin a ciro kuɗin asusunka, sai a saka a asusun shi. Shi kuma wannan kuɗin da ke shagon shi sai ya ƙirga ya baka. To a nan ne wannan matsala ta shigo. Shin akwai riba a ciki ko babu? Gaskiya akwai tattaunawa malamai mai zurfi akan wannan matsala. Wasu suna ganin akwai riba a ciki saboda ai kuɗi da kuɗi ne. Ko ba haka ba? Kuɗi ka karɓa, shi ma kuɗi ya me? Ya baka. To don haka ya kamata ya zama daidai da daidai. Daidai da daidai. Abin da ya baka shi za ka bashi. Saboda wannan shi ne ƙa'ida na mu'amala na kuɗi. Amma wasu suna ganin cewa services ya shigo ciki. Kila kun fahimci wannan. Mutumin ya buɗe shago, ya zauna tun safe har yamma, ko ba haka ba ne? Ya jawo wutar lantarki, ya hidimomi dai da dama wanda sai ya yi waɗannan sannan wannan kasuwancin zai iya tafiya ko kuma wannan abin zai iya tafiya. Da haka sai wasu na ganin ai akwai ƙarin aikace-aikace da hidima wanda ya yi a cikin wannan aikin nasa. Don haka dan ya cire wani abu na wannan services ɗin nashi, suna ganin babu laifi a kai, ba wai ya ƙara ne akan uwar kuɗi ba ko kuma ya ainihin rage daga kuɗin da ya cire, a'a, ya cire kuɗin hidimansa ne da ɗawainiyansa.
Tunda daga nan shagon shi sai ya tashi ya je inda kuɗin yake, ya nemo kuɗin ya zo da shi. Kila mu nan da sauƙi, tsakaninmu da wurin ba nisa, kila ₦100 ne ko wani abu makamancin wannan zai kai ka. Amma za ka iya zuwa ƙauyen da daga inda zai je banki ya samo wannan kuɗin ya zo da shi ƙauye ya rinka ba mutane, kila sai ya biya 1,000 ko sama da haka. Kila kun fahimci wannan. To idan bai je ya samu ba, dukkanin ku za ku yi kun tafiyan wannan 1,000 kun je kun dawo, kowanne ɗaya daga cikin ku. Za ka sai zama akwai mu'amala mai wahala idan ya zamto cewa an yi haka. Kuma shi me zai amfana da shi in ya zama bai cire wannan kuɗin ba? Da haka ta wannan fuskar sai wasu malamai suka halattar da shi saboda services ɗin da ya yi a cikin ainihin mu'amalarsa. Kamar yadda issue na bankuna yake, shi ma haka ne. Bankuna suna mu'amala da kuɗaɗen al'umma, suna tara waɗannan kuɗaɗen kuma suna ainihin juya su ta fuskar kasuwanci mabambanta. To shin wannan riban da ake samowa ya halatta ko bai halatta ba? Kila kun fahimci wannan. Idan sun juya kuɗin, to waɗannan riban da suke samowa shin ya halatta ko bai halatta ba? Wanda wannan riban a ciki ne suke bi suke ƙara ma duk wanda ya yi ajiya a cikin wannan banki. Sai ga kuɗinka ya ƙaru, interest ko sai ga ya shigo. Ai bankin ba wai suna samo interest ne daga saman bakwai ba. A suna samowa ne ta hannun mutanen da suke ba su waɗannan ainihin bashi. Wannan abin ya daɗa ƙamari, ya daɗa fitowa fili lokacin da aka yi Jaiz Bank. Domin Jaiz Bank manyan malamai su ne board ɗinsu, wanda in za a yi mu'amala sai sun zauna sun duba shin ya dace da shari'a ko bai dace. Musamman wurin siyo kaya, gina gidaje da sauran makamantan wannan. Sai a ce to za a siyo maka mota, wanda ƙila inda zallan kuɗin za a ɗauka a baka, za ka iya zuwa ka siyo motar na ₦1,500,000. To amma su za su je su siyo mota, su yi mata ɗawainiya, su yi kaza, su yi kaza. Sai a ce za ka biya miliyan 1.700. An ƙara maka 150,000 ko 200,000 ko wani abu makamancin wannan akan wannan. Shin ya halatta ko bai halatta? Kuma kai in ka tashi za ka dawo da kuɗi ne. Kila kun fahimci wannan. Da haka waɗannan abubuwa sai suka zama sun fito cikin matsaloli kuma an tattauna su tattaunawa mai faɗin gaske, wadda dai a ƙarshe za ka ga ainihin malamai masu ba da fatawoyi a irin wannan zamani da dama suna ganin cewa babu laifi mu'amala da POS idan akwai lalura, in akwai buƙata. Amma ga inda ga bankin a kusa da kai, kawai za ka je ka sa katin ka ne ka ciro kuɗinka daidai, su ma su deducting maka wannan kuɗin daidai ba tare da an rage maka ko an ƙara maka ba, yafi. Saboda kun ga mu'amalan ta faɗo cikin shubuha. Kila kun fahimci wannan. Ko da ka halatta, kai kanka ka san ka halatta ta ne tana wani yanayi wanda yake akwai damuwa a cikinsa. To ta shigo cikin shubuha. To saboda haka ainihin kiyaye wa wannan shi ya fi alkhairi. Amma kuma janye shi gaba ɗaya zai sanya mutane cikin kunci. Kila kun fahimci abu. Janye shi gaba ɗaya ya zama an haramta shi kata-kata, a ce ba za a yi aiki da shi ba, to zai sanya wasu al'umma cikin kunci. Don haka shi yasa muke ganin cewa inda akwai buƙatar shi babu laifi ana iya amfani da shi, inda ko babu buƙatar shi ya zamto cewa ba dole ne mutum ya yi amfani da shi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Inda muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, wannan muka kuskure muna fatan Allah shi gafarta mana, Allah ya sanya mu a hanya madaidaiciya.
To Allah gafarta malam.
Alaikum salam. Alaikum salam.
Dangane da rancen banki kuma fa wanda banki ke ba jama'a rancen kuɗi kuma suna cire
Za a zagaya neman taimako a gida.
wajen biya, ana lissafi da ribar da za su cire a biyan da mutum zai yi loan, a bank loan.
Na.
Wanda kuma su suna da interest, za a yi calculating har a ka san ma meye interest ɗin da za su cire a wajen mayar da kuɗin da za su ka karɓi 100,000, to mai yiwuwa zai koma 100,000 kafin ka
Za ka karɓi bashi ₦100,000 misali, ka biya 120,000 ko da 30. A wannan ƙararra riba ne. Shi bayi da wani shakka a kansa. Kawai riba ne. Saboda abinda ka karɓa a hannunsu ba shi ka mayar musu. Wannan riba ne. Da yawa sukan yi wani lissafi sai su ce ai misali da za a yi kasuwanci da kuɗin, da za a iya cin riba ma da ya fi wannan. Haka ne? Misali ka karɓi 100,000, ya shekara a hannunka, kamar yadda wani lokaci sai an shekara ana biya ko fiye da haka, sai a ce ai wannan 100,000 inda an sa shi a cikin kasuwanci, to da za a iya samun riban da ya fi na ₦20,000, kai kuma kawai an ƙara maka 20,000 ne. Wannan shine asalin maganar da Allah ya hikaito. Zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Su suna ganin da shi da riba duk kusan abu ɗaya ne, kuma wanda kuma ba haka bane. Kila ka fahimci wannan. Saboda shi kasuwanci za ka iya yi kuma baka ci riba ba. Haka ne? Za ka iya yi ka faɗi, ka sai kayan 100,000 ka je kasuwa kuma yanayin kasuwa ya sauya ka sai da shi 80,000. Haka ne? Kuma za ka iya siyan kayan 100,000 ka je kasuwa ka sai da shi 200 ko 300. Za ka iya waɗannan abubuwa. Saboda haka akwai bambanci mai faɗi tsakaninsu, a daina haɗa su. Da haka ba a haɗa suke ba. Ina zuwa, duk zan attending kowa, ina son karkara wannan, zan attending kowa insha Allah. Saboda haka wannan shine abin da ya shafi wannan. Gaskiya ka karɓi tsuran kuɗi daga banki, ka mayar musu da tsuran kuɗi, in dai ka yi ƙari a kai, wannan ƙarin riba ne, kuma haramun ne. Bai kamata a ce mutum ya yi mu'amala da shi ba. Allah ya mana taimako.
Ko naira 1 ne.
Ko naira 1 ne. Ko naira 1 ne, ko ƙasa da naira 1. Riba ne kuma haramun. Allah ya shirya da mu. Bari mu bi layi sai mu tafi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Me matsayin shi? Kai za a ba, kai ka ba da ajiya ne ko kuma a ƙara?
Na'am.
Me matsayin?
To, yana cewa akwai wani nau'in ajiya da ake kiran shi da fixed term deposit ko? Za ka ajiye kuɗi kuma za ka yi specifying period ɗin da wannan kuɗin zai yi. Su kuma za su biya ka, ko in ce za su baka wani abu daidai da yawan kuɗin da ka bayar. Wannan shi ma haramun ne, riba ne. Da yawan mutane suna yin irin wannan. Za akwai wanda za ga ya karɓi benefit ɗin shi ko wani abu, sai ya je ya sa su a irin wannan. Sai ya dinga lissafi, ai duk shekara in ya karɓi riban kawai da za a bashi ya wadace shi. Kila kun fahimci wannan. Sai ya tawili da cewa ai bankin kasuwanci suke, commercial banks ne, kasuwanci suke. To a nan ya kamata mu bambance wani abu. Riba yana zuwa a abin da aka samu ne ƙari akan uwar kuɗi. Wannan shi ake kira da riba. Riba ana gina shi ne akan uwar kuɗi. Shi ne bambanci. Shi yasa da shari'a ya haramta riba, sai buɗe ƙofan wasu nau'uka na kasuwanci wadda za a iya yi tsakanin mai dukiya da wadda ba yi da dukiya. Misali, sai na zo wurinka sai na karɓi ₦100,000, sai muka yi akan riban 50-50. To a nan sai na je na yi kasuwanci sai na ciyo riban ₦20,000. Yanzu ka ga kaso na a ciki nawa? 10,000. Kason ka a ciki nawa? 10,000. Gobe na sake juya wannan ɗarin na samu 30,000. Kaga zan zo in baka 15. Jibi na sake juya wannan kuɗin sai na samu 2,000. Kaga dubu daidai. To wannan abin da ka samo na riba shi ake lissafi. Wannan shi ake nufi da riba. Amma riba shine zaka ce zan baka 100,000, duk wata zaka ba ni ₦5,000. Na samu 5,000 ɗin nan, ban samu ba, ba ruwanka. Kawai ka bani 5,000. Da haka a watan January ban iya kawowa ba, kana bi na 5,000. Na samu ban samu ba, kai ba abin da ya dame ka. February ma kana bi na 5,000. Kafin a kai ƙarshen shekara sai a zo a lissafa 5,000 sau 12, 60,000, ko ba haka ba? Ga kuma 100,000. Kaga sai ka je ka ce in dawo in tattaro maka kuɗin ka gaba ɗaya. To wannan shine riba. Wannan shine riba.
Amma riba shine sai an yi kasuwancin an dawo, sannan sai a ce ga abin da aka samu. Wannan abin da aka samu shine sai a yi sharing nashi tsakanin waɗanda ainihin suke da mu'amala da wannan kuɗi. Wannan shine bambancin da ke tsakanin riba da riba. Shi riba akan abin da aka samu ake lissafi, riba kuma akan abin da aka bayar na kuɗi shi ake lissafi. Shi yasa wannan nau'in ajiya ɗin da kuma abin da za a bayar ya zamto riba ne. Allah shi kare mu. Ya yi tambaya mai muhimmanci wanda ya kamata a ce mutane sun fahimta, shine a nau'in abu iri ɗaya ana iya samun bambancin daraja amma a tsakanin kila kun fahimci wannan. Sai ya buga misali da wake ƙanana da kuma manyan wake. A kasuwa darajarsu ba ɗaya ba ne. Shi kuma ya zo yana neman wake a wurinka, kai kana da manyan wake wanda in ka bashi ya tashi dawo maka da shi, zai dawo maka da ne ƙanana ne. To a nan ba dole ne ku yi wannan mu'amala ba. Kana iya ce mishi nawa ake sai da mudun manyan wake a kasuwa? Ana sai da shi ₦1,000. To zan baka gashi 1,000 za ka kawo, ba wake ba. Shi ya sai ya je ya auni ƙananan shi, ko mudu 5 ne ko mudu 7 zai auna ya kai kasuwa ya saida ya haɗo maka 1,000nka ya kawo maka. Amma in dai wake zai dawo maka da shi, mudu 1 ne da mudu 1. Ƙa'ida ke. Amma kana da dama ka ce ni ba zan yarda da naka ba. Kana da wannan dama. Ni ban yarda da irin wakenka ba, na san shi. Zan baka nawa amma kuɗin nawa kaza ne. Saboda haka ka dawo min da kuɗin ne ba wake ba. Shi kenan magana. Allah ya mana taimako. Ina zuwa. Yana maganan cewa ko da ma ba POS ba, idan ka je kana ainihin interbanking tsakanin bankuna daban-daban, za ga cewa ana cire maka kuɗi. Misali kana da account ɗinka da First Bank ne, sai ka ɗauki ATM ɗinka sai ka je GT misali, ala bankin ka ne shi yasa ka faɗa. Kana zuwa GT sai ka sa sai ka cire kuɗi. Ka ga asusunka na First Bank ne, amma kuɗin na waye? Na GT Bank ne. Su suka sai da za su je su warware a tsakaninsu. To irin wannan mu'amalan ya ce ana cire kuɗi a cikinsa. Akan cire 65, ina ganin kamar bayan transaction guda uku ne ko wani abu makamancin wannan. Duk wani transaction da ka sake za a cire maka ₦60,000, naira 65. To sai ce me wannan shi ma riba ne. Shi ma riba ne domin kuɗi da kuɗi ne. Saboda su waɗannan bankunan duka an gina su ne akan tsarin riba. Da haka duk mu'amalar da suke su akan riba suke. Saboda bankuna ne wanda suka ginu akan tunani na Yahudawa da kuma tsarinsu. Saboda haka duk wannan deductions da suke na transfer na menene duka mu'amala ce wacce take ta riba. Ƙa'ida ya kamata a ce kuɗin da aka cire maka shine kuɗin da za a baka. Ba wani ƙari ba ragi. Na ƙarshe.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Allah gafarta malam, ina neman ƙarin bayani akan wanda zai saci kuɗin ka ya je kasuwanci har ya tara dukiya. Idan ya tara dukiya, idan ya tashi dawo ma da kuɗin ka, iya kuɗin ka da ya sata zai dawo da shi ko har da dukiya da ya tara?
To wannan yana tambaya mai sauƙin amsawa cewa mutum da ya saci maka dukiya ya yi kasuwanci da shi sannan kuma ya tashi dawo maka da dukiya. Shin zai dawo maka da kuɗinka ne wanda ya sata, misali 100,000 kawai, ko zai dawo hadda riban da wannan kuɗin ta tara? Wannan idan ka duba hadithin mutum uku ɗin nan wanda suka shiga kogo, ɗayansu yake cewa ainihin akwai wanda ya yi masa kwadugo, ya sai mishi akuya, ya sai shanu, ya sai raƙuma da kuɗinsa, wanda daga baya da ya zo sai ya ce mishi duka nashi. Saboda haka duk abin da wannan kuɗin ta haifar nashi. Saboda tun farko babu yarjejeniya. Inda misali akwai yarjejeniya tun farko to shi ke, wanda kuma haka ya kamata. Tun farko ka ce ina so zan je kasuwanci, sai ya ce to ga 100,000. Kawai da ka ɓace bai ƙara ganin ka ba sai bayan shekara 15 ko 20.
Kawai sai kuka haɗu. Sai ga ka a gidan shi. Wani, ai na ɗauka ma ba za ka dawo. Ya ce, hawa, ai na dawo. Kuka zauna, kuka gaisa, kuka yi komi. Ya labari, ana kasuwancin ku? Ya ce, a sosai kuwa. A wannan 100,000 yanzu na sai motoci guda kaza da su, na sai abu kaza da kaza da shi, na sai abu kaza da kaza da shi. To dama mun yi akan 50-50, ko ba haka ba? Duk riban da aka samu naka kashi 50, nawa kashi 50. To shikenan, sai ku zauna, sai ku lissafi, sai ka cire mai nashi, kai kuma ka cire naka, shikenan. Kaga yanzu kun yi balance, ba wani inda yake zuwa.
Amma malam, na ji kamar ya ce sace
Ai shine na ce ya kamata a ce, yawwa, ai duk wani da aka ce an yi sata, ai kaga wannan yawwa ba wani magana yarjejeniya. Shi yasa na ce ya kamata in za a karɓa ya zamto cewa an yi yarjejeniya. Wato duk waɗannan abun, abin da ya haifar da al'umma suka shiga cikin damuwa shine rashin gaskiya da amana a tsakaninmu. Amma akwai kuɗi mai yawa a hannun mutane wanda wallahi suna jin tsoron fitar da shi. Suna jin tsoron fitar da shi. Mutum yana kallon kuɗin kuma yana son ya sa shi cikin harkar kasuwanci, amma yana jin tsoron wa zai ba. Domin yau idan ka ba mutum, gobe sai ka sha mamakin abin da zai ba. Abin da kuka yi yarjejeniya da shi daban, abin da zai je ya aiwatar kuma daban. Wannan shine abin da yake ta faruwa a cikin al'umma. Kuma yana cikin abin da ya jefa mutane cikin ƙunci da talauci. Saboda masu dukiyar suna shakkan bayar da dukiyar, sun kasa bayar da su. Amma ai bai kamata a ce kana aje da kuɗi shekara da shekaru, wata da watanni kuma ba tare da an juya shi ba. Ya kamata a ce wannan kuɗin ana juya shi, ana yin harkoki da su mabambanta wanda mutane za su samu albarka. Saboda haka wannan kasuwanci abu ne mai matuƙan amfani. Shi yasa kaga Allah Maɗaukakin Sarki yana yawan gwama kasuwanci da jihadi a wurare daban-daban. Alima annakum, inda Allah yake cewa alima an lan tuhsu fataba alaikum faqra'u ma tayassara min alquran. Alima an sayakunu minkum marda, sai Allah ya ce wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Kaga nan kasuwanci. Sannan wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Saboda haka duk waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci a cikin rayayyen al'umma. To amma rashin gaskiya, rashin amana shi ya hana mutane a rinka samun irin wannan albarka. Da haka ya kamata a dawo da gaskiya da amana a tsakaninmu. Zai ba mu mafitan abubuwa da dama wanda ya kamata a ce muna samu. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu lada, inda muka kuskure Allah shi gafarta mana. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu hanya madaidaiciya. Allahumma habbib ilayna al-iman, zayyinhu fi qulubina, karrih ilayna al-kufra wal fusuq wal isyan. Allahumma ij'alna min ar-rashidin. Subhana rabbika.